أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya da ya kama wannan lokaci don ci gaba da wannan littafi mai albarka, Aljam'u Baina Sahihaini na Yahaya ibn Abdul Aziz Al Yahya. A yau da izinin Allah za mu ci gaba da babi na gaba. Mun gama Kitabul Hudud, yau za mu ci gaba da Kitabul Aqdiya. Kitabul Aqdiya babi ne wanda ke hukunci game da kunce-kuncen qada, shine alƙalanci. Malaka babu man qada lahu bi haqqin muslim. Babi mai magana akan cewa wanda aka yi masa hukunci aka ba shi haƙƙin wani ɗan uwan shi musulmi. An Ummi Salamata radiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sami'a khusumatan bi babi hujratihi. Ummu Salma Hindu ibn Abi bint Abi Umayya take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji husuma, ya ji sautin faɗace-faɗace na al'umma bi babi hujrati, a ƙofa ɗakinta. A wannan lokacin tana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ɗakinta, yana ɗakinta, yana ɓangaren ta kenan. Fa kharaja ilaihim, sai Annabi ya fita zuwa gare su. Fa qala inna ma ana bashar. Annabi ke cewa ku sani cewa ni ɗan adam ne kamar ku, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya. Kenan nan yake cewa inna ma ana bashar, ni dan adam ne kamar kowa. Wa innahu ya'tini al-khasm, ana zo mana da alƙalanci, ana zo mana da hukunci, wasu suna iya yin faɗa su zo mana in yi rabo, in yi hukunci. Fala alla ba'dukum an yakuna ablagh min ba'd, tana iya kasancewa ɗayanku ya zo ya yi wani daɗin baki, ya yi wani iya magana, ya yi wani sanin ya kamata wurin magana. Fa ahasibu annahu sadaqa, sai in kwatanta cewa lalle shi yayi gaskiya akan abin da ya faɗa, saboda lokacin da ya zo yayi bayani mai kyau. Fa qadiya bidhalika, sai in mishi hukunci. Fa qadiya lahu bidhalika, sai in mishi hukunci akan haka cewa shine muke da gaskiya. Faman qadaitu lahu bi haqqi muslimin, duk wanda na yi mishi hukunci da haƙƙin dan uwan shi musulmi, fa inna ma hiya qit'atu minan nar, ya san cewa wani kaso ne, wani yanki ne, wata tsoka ce, wani gungume ne na wuta. Falyakhudha aw liyatrukuha, ya amshi abin da ya ansa na hukunci ko kuma ya bar shi. Wani hadisi na Ummu Salma yana karantar da mu hukunci kamar haka, yana karantar da mu masail. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da kafin ya ba da hukunci ce inna ma ana bashar, ya ce ni dan adam ne kamar kowa. Kenan wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba, abin da kuka zo da shi, abin da na sani shine za na aiki da shi. Tana iya wani ya zanto ya hi ku, ya hi dan uwan shi daɗin baki, in zo in yi hukunci da haka nan kau ba shi ke da gaskiya ba. Mas'ala ta farko kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Mun fahimta. Sannan kuma sanin mu cewa duk wanda aka jingina da cewa shi bashar ne, shi ɗan adam ne, to wannan bawan Allah bai san gaibi ba, bai san abin da zai iya faruwa ba. Idan an inda Annabi ya san gaibi, da zawwaku na san menene za ni ci muku. Da zawwasu Annabi ya san wane ne ke da gaskiya, wane bai da gaskiya. Annabi ke cewa inna ma ya'tini al-khasm, yawanci ana zo mana da faɗa, in zo in raba, in zo in yi alƙalanci. Fala'alla ba'dukum yakuna ablag min ba'd, wani ɗayan ku za ya zanto ya yi wani. Mun fahimta? Saboda idan mutum biyu suka zo kana za ka musu hukunci, to ɗaya a cikinsu baka san wake da gaskiya ba. Kana buƙatar ka saurari sautin kowa, ka saurari hujjar kowa, ka saurari bayanin kowa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya yi ma Ali dan Abi Talib wasiya, ya ce idan za ka yi hukunci, kada ka yi saurin hukunci sai ka saurari magana kowa.
Wani hadisi ingantacce ya tabbata, annabi ke yi ba Aliyu dan Abi Talib wasiya cewa idan za ka yi hukunci tsakanin mutane guda biyu, kada ka yi sauran hukunci sai ka saurari magana kowa. Wannan shine alƙalanci ingantacce, ka saurari kowa. Kada wani wanda ya kawo maka ƙara kai tsaye ya riga ya wanke ka, ya riga ya daɗe ma baki, ya riga ya lasa maka wani abu ga harshe. Da wancan ya zo baya da tacewa, kai tsaye ka daɗe, an daɗe maka baki. Mun fahimta? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya musu cewa ni ɗan adam ne, kun iya zauwa wani ya mana daɗin baki in fahimci shi ke da gaskiya, nan kawo ba shi ke da gaskiya ba, ga mai gaskiya nan wurin, ni kuma in ɗauki gaskiya in bashi. Annabi ke cewa mu sani cewa duk wanda ya ɗauki haƙƙin wani ya yi aiki da shi, to ya san cewa wani gungume ne, ƙita'atun, wani gungume ne daga cikin gungumen wuta. Fal ya'khudha, in mutum yana so ya ɗauka, aw yatrukuha, ko yana so ya bari, ya san dai abin da ya ansa cewa ga abin da ya ɗauka. Wannan mas'ala malamai na tattauna kan mas'alar cewa idan mutum aka mai hukunci ba tare da gaskiya ba, idan alƙali ne ya yanke hukuncin, ko da ba shi ke da gaskiya ba, ma'ana wani ya zo ya kawo ƙaran wani, wa ke da gaskiya cikinsu? Ga wanda alƙali ya yanke mai hukunci, sai ya anshi, sai aka ba shi gaskiya. Ga wanda ke da gaskiya nan wurin, ba a ba shi gaskiya ba, kuma in aka bayyana cewa shi ke da gaskiya, idan aka yanke hukunci, malamai ke cewa alƙali yana da kaso daga cikin kasa-kasan matsalar da ta ɗauka, da wancan ya ɗauka. Menene dalilin mu? Hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alqudatu salasun, masu alƙalanci guda uku ne. Akwai wanda za ya hukunci da gaskiya, yana da lada. Akwai wanda za ya hukunci da ƙarya, dan wuta ne. Akwai wanda za ya hukunci da abin da bai sani ba, shi ma dan wuta ne. Abubuwa kenan, alƙalan nan guda uku, ɗaya ne kawai ɗan aljanna, ɗaya ya yi hukunci ne da abin da bai sani ba, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan wuta ne. Akwai wanda ya san zuciya, annabi ya ce dan wuta ne. Akwai wanda kuma me yayi? Gaskiya yayi, annabi ya ce shine dan aljanna. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ka aikata. Sai babi na ga malam ke cewa babu qaulu ta'ala wa huwa aladdul khisam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa min nas man yu'jibuka qawluhu, daga cikin mutane akwai wanda magana shi tana zaka jin ta burge ka, ya iya daɗin baki, ya iya daɗin baki. In yayi da ka zo wurin, in dai aka ce ana faɗa da shi, to in ya zo ya fara muku labari, ya tsara alƙali, kawai sai ka ga wannan mutunan shi ke da gaskiya. Amma wa huwa aladdul khisam, annabi ke cewa irin wa'annan. To shine wannan ayat da Allah ke subhanahu wataala yake cewa wa huwa aladul khisam. Babi mai magana kan cewa wa huwa aladul khisam. An Aisha radhiyallahu anha anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza abghada ar-rijal, idza inna abghada ar-rijal, afwan, inna abghada ar-rijal ila Allah aladul khisam. Aisha take cewa mafi abubuwan da mutanen da Allah subhanahu wata'ala ya fi hushi da su, su ne waɗanda idan ana rigima aka kawo ƙara, to mutumin da ke bujirewa, ya ƙi yarda da abin da aka yanke hukunci, ko kuma ya ƙi rabuwa, ko kuma ya ƙi ɗaukar abin da aka yanke hukunci, shine aladul khisam, wanda ke da tsanani wurin in aka yi faɗa, wanda ke da tsanani wurin in aka yi hukunci, shi bai yarda, taurin kai ke gare. Mun fahimta? To annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna abghad, wanda yafi kowa, ala wazn af'al, wanda yafi kowa taurin kai, wanda Allah subhanahu wataala yafi hushi da shi, abghad, wanda yafi hushi da shi daga cikin mazaje, shine wanda idan aka yi hukunci bai karɓa hukunci, yana juya baya, bai yarda, yana da taurin, idan ana faɗa bai yarda, bai karɓa. Hadisi ya tabbata, hadisi ingantacce wanda mun karanta cikin sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Abubuwa guda huɗu, duk wanda ya kasance, duk wanda siffa ce wanda in aka same ta gare ka, to wannan mai siffar munafiki ne, kuma annabi ce tataccen munafiki. Mun fahimta? Daga cikin su annabi sallallahu alaihi wasallam ya zano ya cewa wanda idan aka idza Khasama fajara, idza khasama fajara, idan aka zo ana raba su, kaga ya daidai da wannan aladdul khisam. Idza khasama fajara, shi in aka zo aka yi fada, aka yi rigima, ko kuma wata cicce ku ce ko ikhtilafi, wani saɓani ya samu da wani da wani, to wanan nan shi yana daga cikin masu tauri wanda ba su karɓar daidai, ba su karɓar hukunci, ba su yarda da abin da yayi fajirci, ya ƙi yarda. Wa idza khasama fajara. Mun fahimta? Wannan hadisi ingantacce ne, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Kenan mafi hukuncin da mafi mutanen da Allah subhanahu wataala ya hushi da su, to wa'inda idan ana faɗa ko kuma idan suka yi samu saɓani da wani, to sun yi kowa tsananin fajirci, sun yi kowa tsananin juya baya, sun ƙi kowa tsananin ƙin yarda da hukuncin. Babi na gaba ke ce albayyinatu alal mudda'i wal yamin ala mudda'a alaihi. Babi mai magana akan cewa albayyinatu alal mudda'i, dalili ko hujja ko shaida, idan mutane guda biyu suka kawo ƙara wajenka, to wanda ya kawo ƙara na farko, wanda yake jayayya ya jawo ya kawo ƙara, to sai a tambaye shi ya kawo hujja, ya kawo bayyana. Mun fahimta? Shi kuma wanda aka kawo shi ƙara sai ya kawo me? Sai ya rantsuwa. Wal yamina alal mudda'a alaihi, wanda shi aka kawo ƙaran shi, sai tabbata shi inkari yake, bai yarda ba abin da aka ce mai. An ce ne rigan nan da ke jikinka tawa ce, ɗayan ya ce a ba taka bace ba. Sai a ta wurin alƙali. Idan aka je wajen alƙali, yanzu wane ne ke ikirarin da'awa? Wanda ya ce wannan tawa ce. Wane ne ke inkarin da'awa? Wanda ya ce ba taka bace. Mun fahimta? To in aka zo wajen alƙali, alƙali zai ce kai da kace taka ce, kai za a fara da kai, ka kawo mana hujja, menene hujjojinka na cewa taka ce? Mun fahimta? Hujjoji za ya kawo. Mutum ne aka kama shi, wane ya ce wane ne ya aikata kaza da iyali, shi kuma ya ce a'a bai aikata ba. Aka kawo ƙara, kai sai mu ce kawo mana hujja, menene dalilinka da kake zargin shi? Mun fahimta? Shi kuma sai ya rantse cewa ba shi yayi ba. Mun gane? Shi rantsuwa ce kaɗai kan shi, ba mu buƙatar hujja kan shi, ba mu buƙatar dalili. Ba ya cewa a bari in kawo dalili wanda ke nuna cewa ba ni ba ne. Mun fahimta? Ba mu san dalilinka. Ni muke so ka rantse cewa kana kariyar kanka, ba kai ba ne ba. Mun fahimta? Shi kuma wanda ya ce kai ne, sai mu ce shi kuma ba mu san rantsuwar shi. Me muke so? Dalili muke son ka kawo, hujja muke son ka kawo. Mun fahimta? An Abi Mulaika, ibn Abi Mulaika, an ibn Abi Mulaika radiyallahu anhu anna imra'atani kanata takhzirani fi baitin, fa kharajat ihdahuma wa qad afda bi ishfa min kaffiha. Ibn Abi Mulaika yake cewa wasu mata guda biyu sun samu saɓani. Kanat takhrizani, sun kasance tololi ne. Alkharz, asalin kharz da ake amfani da shi, mutum abin da ebo abin dabba, abin gona yana ɗanyen shi. Mun fahimta? To nan wurin sai aka amfani da wannan kalmar kana ta takhrizani, sun kasance suna aikin teloli, su biyun matan ɗinki suke yi. Mun gane? Fil baiti, a gidajen kowace ce take aiki. Fa kharajat ihdahuma, sai ɗaya daga cikin su, wa qad afda bil ashfa ukhiza, wa qad unfiza, sai ta ɗauko me? Ta ɗauko wani kaso daga cikin kayan teloli, in ma almakashi ne, in ma me, kamar zamanin mu na yanzu. Su kuma wancan zamanin wani abu ne ba yadi ba, ba abin da ake aikin telan da shi. Sai take ikirarin cewa nata ne. Fadda'at alal ukhra, sai take ikirarin tana ganin cewa waccan ɗaya take ganin cewa a wancan abin nawa ne. Farafa ila Ibn Abbas, sai suka ɗaga hukunci zuwa ga Ibn Abbas. Faqala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law yu'dha an-nas bi da'awahum la dhahaba Dima'a qaumin wa amwalihim. Ibn Abbas ya ce ku saurara ku shi, annabin Allah ya faɗa cewa inda kowa zai yi ikirarin abin da ake tare da ake yi, duk abin da ka faɗa ka ce wannan nawa ne, aka yarda cewa naka ne, duk abin da ka faɗa cewa wane shi ne yayi a kaza, aka yarda cewa yayi din, duk abin da wani ya zo ya ce an sace mai, muka yarda eh wane shi ne sace mai, to da an riƙa hallakar da wasu bayan Allah ba tare da haƙƙi ba, da wani ya kashe wani, mun gane, ba tare da haƙƙin shi ba, mun gane. Sai Allah subhanahu wa ta'ala suka ce lakinnal bayyinatu ala mudda'a, sai dai hujja tana nan ga wanda yayi bayyana ala mudda'a, hujja tana nan ga wanda ya kira, ga wanda ya ɗaukaka ƙara, wal yamin ala man ankara, sannan rantsuwa tana ga wanda shi yayi gardama. Wannan baiwa Allah ana cikin ɗinki, ana cikin gida, ta hito za ta hita da wani abu, wannan ta ce ba naki ba ne, wannan ta ce nata ne. Sai aka kawo ƙara wurin Ibn Abbas, sai ya ce shi bai yanke masa hukunci ba, sai ya ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya ce musu law yu'dha nas bi da'awahum la dhahaba dima'a qaumin wa amwalihim, da wasu sun tayi da duki da jinanan wasu, da sun halakar da wasu, da sun kashe wasu, ko kuma su ɗauke dukiyar wasu su tayi da ita. Zakiruha billah, sai Ibn Abbas ya ce ku je ku yi mata wa'azi, zakiruha billah, ku je ku mata wa'azi, ku karanta mata ayoyin Allah, wa qara'u alaiha, ku karanta mata hukunce hukuncen abubuwan da ya halitta ga ɗan adam da abin da bai halitta ba, ku karantar da ita, ku ba ta tsoro, ku yi mata tahziri cewa duk wanda ya ɗauki haƙƙin wani ba nashi ba ne ba, to ya sani ranar alƙiyama sai ya zo da shi. Ibn Abbas ya ce ku mata wa'azi, ku karanta mata innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila, ku karanta mata wannan aya, duk wanda ya tayi wani alƙawali wanda Allah ne ya alƙawali cewa wanda ya abu kaza ba nashi ba ne ya je ɗauka, wanda ya sai da imanin shi ya sau bata, wanda ya sai da rayuwar shi ya anso hallaka. Kenan wannan a karanta mata wannan aya, a gaya mata cewa Allah subhanahu wataala yake cewa ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. A karanta mata wannan aya. Fadhkuruha, sai suka je suka karantar da ita, wa i'tarafat, sai ta yarda, ta yarda cewa ta karɓa wannan kayan ba nata ba ne. Kaga Ibnu Abbas tsakanin mata baya zuwa shi, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙali ne na kowa da kowa, ana kawo mashi alƙalanci na namiji da mace, ana kawo mashi alƙalanci na Bayahude da Banasare ko kuma Yahudawa, kamar da muka karanta satin da ya wuce, ana kawo mashi alƙalanci na mace da mace kuma ya yanke hukunci. To shi Ibn Abbas an kawo mai wani hukuncin, ba abin da za a iya cewa sai dai kawo magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi musu hukunci da abin da Annabi ya faɗa, ku karantar da ita, ku mata wa'azi, ku mata nasiha. In ta karɓa alhamdulillah, in bata karɓa ba menene hukuncin ta? Ta saba ma Allah. In ta tabbatar da tana da gaskiya ta karɓa. A karantar da cewa duk wanda ya anshi haƙƙin wani ya sani cewa wata qita'atun minan nar ce ke ansa. Mun gane? Aka yi mata wa'azi ta yarda. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yake cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam al-yamin al-bayyinatu ala al-mudda'a alayhi, al-yamin ala mudda'a alayhi, rantsuwa tana nan ga wanda aka kawo ƙara. Idan mutane biyu suka zo za ka musu hukunci, shi wanda kamar da muka faɗa cewa wanda ya zo na farko, abin da muke nema gare shi kawai ya kawo mana hujja cewa wannan abun, wannan ikirarin da yake, wannan ƙaran da ya kawo, ba mu hujja. Mun fahimta? Haka Allah subhanahu wata'ala yake hukunci. Mun fahimta? Wanda ya zo da ƙara shi ake fara tambaya, kawo hujjar da kake nuna cewa wannan abin da ka faɗa kai ke da gaskiya. Shi kuma wancan ya ce a baya da gaskiya, sai mu ce to kai kuma rantse dan mu tabbatar da abin da ka faɗa gaskiya ne. Babi hal yuqadha al-qadi, babi mai magana cewa shin mai alƙalanci aw mufti aw yafti wa huwa ghadaban, yana iya hukunci yana mai hushi. Hal yaqdi al-qadi, mai hukunci zai iya, ko kuma ka juya ka bar shi da ya'un, Hal yaqdi, shi zai iya hukunci, aw yafti, ko kuma zai iya ba da fatawa, wa huwa ghadban, yana mai hushi. Annabi Bakar radiyallahu anhu qala qala sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yaqdiyanna ahadukum bayna ithnayn wa huwa ghadban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ɗayan ku ya saki yayi hukunci tsakanin mutane guda biyu wa huwa ghadban, yana mai hushi. Kenan ba a hukunci, ba a alƙalanci mutum yana hushi. Shi mu hushi, menene hushi? Menene hushi? Hadisi ya tabbata cewa hushi wani garoshi ne ɗan adam shi ɗan ke sa mutum cikin zuciya. Wani garoshi ne shi ɗan ke sa mutum cikin zuciya. Wani sai ka sa mishi, sai ka hasala shi ya hushi, kuma Allah ya taimake shi ya yi ƙarhin shi ɗan, ya yi ƙarhin makircin shi ɗan, ba zai aikata abin da ake tunani ba zai aikata. Wani kuma Allah subhanahu wataala bai ba shi wannan hikimar ba, da ya hasala to zai iya aikata komai, zai iya aikatawa. Shi yasa ba a hukunci tsakanin guda biyu mutum na hushi, ba a saki mutum na hushi, ba a kaza mutum na hushi. Wannan da ana nuna mana cewa mu ladabtu, mu zanto da akhlaq wanda in kana cikin hushi ka sassauta. Hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda hushi ya ɗauke shi ya hasala to ya arwalla. Mun fahimta, idan kai arwalla abubuwan nan za su sassauta. Idan ba a hukunci tsakanin mutane guda biyu wa huwa ghadaban. Ibn Usaymin yake cewa hushi kala uku ne. Hushi na farko lokacin da yana harko harko, idan mutum ya hushi a wannan lokacin farko harkon hushi, akwai wanda tsaka tsakiya yayi nisa, akwai wanda kuma ya nisa bai jinkira. Mun fahimta. Ibn Usaymin ke cewa harko harko idan mutum ya hushi, ya alƙalanci, ya hushi, ya alƙalanci a wannan lokacin alƙalanci yayi. Ya dogara da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da za a mai tambaya zai hasala. Za mu karanta hadisi nan gaba. Za a ma tambaya, za a ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hasala kuma ya hukunci a wannan lokacin. Mun fahimta. Idan mutum ya yi hushi ya kai tsaka-tsakiya, martaba ta tsakiya da ta ƙarshe, to wannan lokacin ba a hukunci, ko ya hukunci wannan lokacin ba karɓaɓɓe ba ne ba. Mutum ba ya hukunci a wannan lokacin idan ya yi nisa ya kai wannan matsayin. Mun gane. Sai babi na gaba. Malam ke cewa babu ajrul Hakim idza ijtahada fa asaba aw akhta. Babi mai magana akan cewa alƙali idan yayi hukunci sai ya yi ijtihadi akan abin da yayi sai yayi daidai, to yana da lada, ko kuma ya kuskure. An abi an amr bin al-amr bin Abi As radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul idza hakama al-hakim fashtahada thumma asaba falahu ajrani. Idan mutum yayi hukunci, alƙali yayi hukunci, yayi ƙoƙari, yayi ijtihadin shi, summa asaba, sannan sai daidai da abin da ya faɗa, abin ya zo daidai, falahu ajrani, yana da lada guda biyu. Wa idza hakam fashtahada, idan yayi hukunci sai ijtihadin shi, summa akhta, sai kuskure, falahu ajrun, yana da lada guda ɗaya. Mun fahimta. Kenan alƙali hukunci za a iya zo mai babu hadisi babu aya, bai mas'alar bata zo da hadisi ko aya ba, yaya za sai ya kawo ƙoƙarin shi. Wannan hadisi ya tabbata, mun karanta baya. Mun fahimta. Umar ɗan Khattab an zo mashi, wata baiwa Allah ta zo mashi, mijinta ya ɓace. Mun karanta wannan kisa. Mijinta ya ɓace, sai Umar ɗan Khattab ya ce mata ki je ki zauna ki yi zaman shekara 4. In kika yi shekara 4 sai ki dawo. Babu hadisi babu aya wanda ke ba da mas'alar al-mafqud, mas'alar wanda ya ɓace. Umar ɗan Khattab ya ce ki je ki yi shekara 4 ki dawo. Ta je ta yi shekara 4 ta ƙara dawowa. Ya ce to ki je ki idda cewa ya rasu. Kaga na ijtihadi ne Umar yayi. Mun fahimta. To alƙali idan yayi hukunci yayi ijtihadi sai daidai, falau ajrani, yana da lada guda biyu. Mun fahimta. Idan yayi kuskure, to nan kuma yana da me? Yana da lada ɗaya. Wani alƙali ne za yi ijtihadi kuma ya yi daidai kuma ya samu lada, wai ya kuskure ya samu lada ɗaya. Wani alƙali ne? Nan dole sai an yi tambaya, wani alƙali ne? Dan saboda hadisi ya tabbata, mun karanta hadisi ɗazu, annabi ke ce alqudatu salas, masu hukunci guda uku ne. Akwai wanda za ya hukunci da abin da bai sani ba, kaga kuskure za ya, sai aka ce kuma yana wuta, ko ba haka ba ne ba? To nan wurin gaya ya yi ijtihadi, yanzu wannan ba ijtihadi ba ne aka ce yayi ya samu lada. Shi kuma wancan da yayi da abin da bai sani, shi ma ba ijtihadi ba ne ba, kuma annabi ya ce yana wuta. Mun gane wannan hadisin ko mu gane ba? Ya za mu haɗa wannan hadisan guda biyu? Ya za mu haɗa wannan hadisan guda biyu? Na'am, na'am. Yanda yake wanda yake, na'am, ba da saran shi ba. Na'am, na'am. Wala wani alƙali ne wanda in ya can hadisi ya tabbata cewa wanda ya yi hukunci da abin da bai sani ba zai shiga wuta. Nan kuma aka ce wanda ya yi alƙalanci da kuskure zai shiga wuta. Alƙali wanda in ya yi kuskure, wanda yake aiki da aya da hadisi, ba wanda ke gaskiya ba, a wanda ke aiki da mai ijtihadi, wanda zai yi ijtihadi da aya da hadisi. Mun fahimta? Wancan kuma bai sani ba, an kawo mai hukunci bai san ko me za ya cewa ba, yayi hukunci. Kaga me za ya yi nan wurin? Ƙarya ce za yi. Mun fahimci abin da ke akwai. Amma sai aka kawo mana misali, ni mufti ne, sai aka tambaye ni mas'ala, ban taɓa karanta wannan mas'ala ba, in ce Allahu a'lam, shikenan, ba na ijtihadi nan wurin. Mun gane? Ba na ijtihadi. Amma mai ijtihadi wanda yana da nassi wanda ya taɓo wannan abun amma ba a yi hukunci kan wannan ba, sai ijtihadi kan wannan nassin. Mun gane? Ka mana tambaya ba da aya ko hadisi wanda ke ba da ainin wannan mas'alai, amma akwai mas'ala mai kama da ita. Mun fahimta? Sai in yi ijtihadi, in aza wannan mas'alar ga wannan aya ko hadisi, wannan nassin. Kenan kaga da ilimi na ijtihadi. Mun fahimta? Shi kuma wancan bai sani ba yayi hukunci, kenan dole ya ba wani wanda ba haƙƙin shi ba ne ba, ya ba mai gaskiya, ya ba mara gaskiya gaskiya, saboda bai sani ba. Annabi ke cewa wannan yana cikin wuta. Mun gane bambancin su? Wannan ijtihadin da za yi sai yayi kuskure, ijtihadi yayi akan nassi, akan ilimi, ala basiratin, akan tunanin shi da ilimin shi Allah da Allah ya bashi. Mun gane bambancin su? Wannan hadisan guda biyu za su iya shige ma cikin juna ka kasa warware su. Wancan da ilimi ya yi ijtihadin shi, wannan kuma a hukuncin da bai sani ba, ko mufti ne aka tambaye shi zai ce bai sani ba, saboda bai san hukunci kan wannan, bai taɓa karanta wannan mas'ala ba, sai ce bai sani. Mun fahimta? Na malam.
Kawai shi mufti ne amma da babu alƙali.
Na'am.
Kawai da ke cikin gidan sarauta.
Na'am.
Yawanci wani suna ilimi, amma yawanci a malikiya ne suka tsaya.
A malikiya ne.
To zai iya faɗaɗa.
Na'am.
Wasu suna tsayawa ne akan abin da malikiya ne.
Na'am. Idan suka tsaya kan malikiya kaɗai, suka yi hukunci kan malikiya kaɗai, yayi. Mun fahimta?
Wani saɓanin hukunci wanda
In akwai wani saɓanin, a yanzu muna a wannan a Afirka ta wannan ɓangaren malikiya muke aiki da shi. Mun fahimta? Idan ya maka hukunci da malikiya, in kana da hadisi ko kuma akwai hadisin da ya saba ma malikiyan nan, to nan wurin sai mu ce malikiya ta faɗi. Mun fahimta? To amma ba mu da misali, ijtihadi ne, alƙalanci ijtihadi ne, kowa ƙoƙarin shi ne ke kawowa. Inda yana da aya ko hadisi bai tsaya ma ya magana malikiya ta ce kaza. Mun fahimta? Sai ce Allah ya ce kaza. Na malam. Ta ganin cewa nan babin da muke karanta caye alƙali ko mufti, kenan dole mu haɗa su kan magana. Shi mufti in za ya hukunci zai magana ne da abin da aya ko hadisi ta ce. Shi ma alƙali dole ne farkon abin da za a fara aiki da shi aya ko hadisi. In bai sani ba ne za a yi duba me? A'a, ba maganar ta ba, za a yi ijtihadi ne. Shi ma mufti in babu aya ko hadisi, mufti za ni za yi ijtihadi za yi.
Kenan a wannan mas'alai ta alƙalanci babu bambanci tsakanin mufti da alƙali. Misali, wane guda biyu sun su, wannan mukhasama ne, hukuncin alƙali kenan. Shi kuma wani abin da ya shafi addini. Mun fahimta? Kamar tambaya abin da ya shafi addini, wannan ba aikin alƙali ba ne. Alƙali ba da ta cewa cikin wannan. Mun gane bambancin? Mun gane bambancin, malam? Mun gane? Na'am. Sai babi na gaba, babu hal yahkumul Hakim bil qara'in. Shin alƙali zai iya hukunci da ƙarina? Menene ƙarina? Alama da ke nuna cewa wannan mutumin yana da gaskiya. Mun fahimta? Na'am. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Abi Hurairah yake cewa na ji manzo Allah tsira da aminta Allah su tabbata gare shi yana cewa kanat imra'atani ma'ahuma ibnahuma, wasu bayan Allah guda biyu mata suna da 'ya'ya guda biyu. Ja'a dhi'bu fa dhahaba bibin ihdahuma, sai kura ta zo, kyalkeci ya zo ya cinye ɗaya daga cikin 'ya'yan guda biyu. Mace ce guda biyu, ko ce tana da jaririnta. To sai kura ta zo ta ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yan nan guda biyu. Mun gane? Faƙalat sahibatuha, sai ɗaya da ke tare da ita, ɗan uwai, mace ce guda biyu, ɗaya aka ɗauke mata, inna ma zahaba bibniki, sai ɗaya ta ce an ɗanki ne aka ɗauka ba ɗana ba, wannan da aka bari shine ɗana. Wa qalatul ukhra, sai ɗaya ta ce inna ma zahaba bibniki, sai ce a'a, ɗanki da aka ɗauka ba ɗana ba. Suka samu saɓani. Mun fahimta? Fatahakama ila Dawud, sai suka kai ƙara zuwa Dawud alaihi salatu wassalam. Faqada bihi lil kubra, sai ba babbai, ƙarama da babba ce, sai ba babbai ya ce ɗan ke babba ɗauki ɗanki ne, wannan kuma ke ƙarama ai haƙuri. Fa kharajta ala Sulaiman bin Dawud, sai suka samu saɓani, suka ga wannan hukuncin bai musu ba, sai suka tai wajen Annabi Sulaiman. Fa akhbartahu, sai suka bashi labari. Fa qala ituni bisikin ashquhu bainahuma, sai Suleiman alayhi salatu wassalam sai ce ku zo mana da wuka in yanka shi in raba muku, tunda kun ki yarda hukuncin ku yarda shi ba. Ɗaya ɗaya an cinye ɗanta, wannan ta ce na waccan ne, wancan ta ce na waccan ne aka ɗauka, to ku zo mana da wuka in yanka ɗan. Faƙalatu sughra, sai ɗaya ta ce la la taf'al yarhamukallah, ya ce Allah ya maka rahama, kada ka aikata haka. Huwa ibnuha, ba ta kawai na yi haƙuri, ɗanta ne. Faqada bihi lisughra, sai ya ba ƙaramai, ƙaramar da ta ce na yarda ba ta ɗanta ne, sai kuma ya ba ƙaramai. Me yasa ya ba ƙaramai? Eh, ƙarina ya numa. Wace irin ƙarina ce na wurin? Na eh, a tausayi, tausayi, saboda ya gano cewa wannan baiwa Allah tana da tausayi, alama wannan ya nuna cewa ɗanki ne. Mun fahimta? Ita kuma wadda da ta yi shiru aje a yanka ɗin, alama cewa wannan ba ɗanta ba ne, inda ɗanta ne ba ta yarda a yanka. Mun fahimta? Wannan tsakanin annabawa guda biyu, Annabi Dawud da Annabi Suleiman, wa ke gaba? Dukkansu annabawa ne. Annabi Dawud shi ke gaba. To amma kuma ya musu hukunci bisa yarda, ya musu hukunci bisa yarda, suka tai wajen Annabi Suleiman. Nan malamai suka ce ya Annabi Suleiman Allah ya ba shi kaifin tunani da hange fiye da Annabi Dawud. Mun fahimta? Dukkan su annabawa ne. A cikin annabawa Allah subhanahu wataala zai ba kowa hikima irin tashi, amma akwai wanda Allah in ya ba shi hikima za ganin cewa ta saban banda ta wani. Dukkan su kuma Allah subhanahu wataala ya aiko su zanto annabawa. Wannan ɗa ne, wannan mahaifi ne, sai ka ga Allah ya ba wannan ɗan kaifin tunani da basira fiye da abin da mahaifi zai hangowa. Wannan hadisi ya tabbata, hadisin Abdullah bin Umar. Mun karanta kissa Abdullah bin Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya kalma ta ice ta tin, kowa sai ya shiru, ba wanda ya sani. Abdullah bin Umar yake cewa a wurin nan akwai Abubakar da Umar da Usman, manyan manyan sahabbai da suna nan. Yake cewa sai fawaka fi kalbi, sai zuciyata abin ya haɗo ga zuciyata cewa wannan itaciye sunanta kaza. Mun fahimta?
To amma bai faɗa ba, sai bayan sun tafi gida shi da mahaifin shi, sai yake ba shi labari cewa lokacin da annabi wannan tambayi, wannan kalmar ta zo mini, amma abin da yasa ban faɗa ba na ga sai Umar dan Khattab yake cewa ma yamna'uka an ta menene farko hadisin, me ya hana ka ka faɗa? Sai Abdullahi bin Umar yake cewa ra'aytukuma lam takallamani, muna gan ku ku yi magana ba, fakarihtu an atakallam, sai na ji kyaman ni in yi magana. Fakarihtu an atakallam, sai na ji kyaman ni in yi magana. Abdullahi Umar dan Khattab yake cewa la an takuna qultaha ahabbu ilayya min humr ni'am, ka faɗe ta a wannan lokacin ya fiye mana duk wasu abubuwan da za ni tarawa na ni'imomin duniya. Ka gana wurin ya ji daɗin me a ce ɗan shiga ya san abu, kaga ɗa ne, Abdullahi bin Umar ɗan shi ne, amma a wurin Allah ba shi basira, ana yin tambaya kai tsaye Allah ya jeho mishi ya same gare, sai ya ji daɗin wannan. Umar ɗan Khattab ya ji daɗin a ce ɗan shi ya faɗi wannan kalmar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta. Almuhim, wannan hadisi yana karantar da mu mas'ala cewa alƙali yana iya hukunci da ƙarinar da ta bayyana gare shi. Ƙarina ta iya bayyana, alama ta bayyana gare ka cewa wannan shi ke da gaskiya, wannan shine ba da gaskiya. Mun fahimta. Kaga nan Annabi Suleiman sai ya ce a zo da wuƙa a yanka ɗan a raba muku tsakaninku. Ai ba yanka za ba, saboda ba zai kashin kai ba. Ya san cewa wa man yaqtulu mu'minan muta'ammidan fajza'u jahannam. Annabin Allah bai saba ma Allah, masumi ne, amma dan ya auna su ne. Alƙali yana iya wannan dan ya auna me? Dan ya auna wake da gaskiya cikin ku. Akwai abubuwa da malamai ke cewa cikin alqada, yake cewa ka ba wani tsoro dan gaskiya ta bayyana. Mun fahimta. Ka iya mashi wani tarko dan ka ba shi tsoro ya faɗi gaskiya yadda take. Mun fahimta. Yana ya halitta alƙali in ya ga babu nasi, babu abin da za a hukunci, ya yi hukunci da ƙarina, alama wadda ke nuna cewa wani shi ke da gaskiya. Ƙara Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa wallahi inni in sami'tu bisikin illa yawma izin, yake cewa ban taɓa jin kalmar sikin ba sai wannan lokacin. Wa ma kunna naqul illa mudiya, mu zamanin mu mudiya kawai muke cewa. Ma'ana kalmar sikin kalma ce ta larabci kuma ta asali. Mun fahimta. Amma ammiya ba haka suke cewa ba. Mun gane cewa Abi Hurairah ke cewa wa ma naqul illa mudiya, mudiya su suka sani. Mun fahimta. Sai babi na gaba, babu islahil Hakim bainal mutakhasimaini, babi mai hukunci cewa alƙali ya sassauta, ya salhanta, ya yi sulhu tsakanin masu haɗa guda biyu. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala nabi sallallahu alaihi wasallam ishtara rajulun min rajulin iqaran lahu. Wani bawan Allah ya sayi hili, ya sayi gida. Iqar yana ɗaukar kalmar gida wanda ake zaune ciki. Fawajada ar-rajul alladhi ishtara al-iqar fi iqarihi hurratan jarratan min zahabin, sai ya samu cikin abin gidan da ya sayi, ya tona a cikin alƙashi, sai ya samu wani ɗauri, wani ƙulli na me, na azurfa. Faƙala lahu allazi ishtara al-iqar, sai wanda ya sayi gonai, wanda ya sayi gidan, khuz zahabaka minni, ɗauki wannan zinarin da na samu, wannan azurfa ɗauka, ɗauki taka ce. Inna ma ishtaraitu minka al-ard, ni kawai hilin gidan na sayi, gida ne kawai na sayi, ban sayi da azurfa ba. Walam abta minka zahab, ban sayi zinari gidanka ba. Wa qala allazi lahu ard, shi kuma wanda ya sayi gonai, inda ya sai da hilin, ya sai da gidan, inna ma bi'tuka al-arda wa ma fiha, ni na sai da maka gona ne da abin da ke ciki. Fatahakama ila rajulin, sai suka kai ƙara zuwa wani bawan Allah. Fa qala allazi tahakama ilaihi, sai wannan bawan Allah wanda aka zo aka kawo ƙara wurin shi ya ce alakuma waladun, shin kowa yana da ɗa cikin ku? Qala ahadu ma, ɗaya ce li gulamun, ya ce ina da ɗa. Wa qala al-akhar li jariyatun, ni ina da yarinya. Qala ankihu al-gulam al-jariyata, kaje a aurar da wannan yaron wannan yarinya.
Wa anfiqu ala anfusihima, ku je kuma wannan zinariyan, wannan kuɗaɗen, ku je ku yi amfani da su wurin auren wannan bayan Allah. Minhu kenan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kawo kissa wannan bayan Allah guda biyu, wanda ɗaya daga cikin su ya sayi gida, da ya shiga gidan sai ya samu ɗauri na zinari. Mas'ala da malamai ke bugawa kan wannan, in ka sayi abu akwai wani ma'adin cikin abin da ka sayi, na wane ne? Idan ka sayi akuya tana da juna biyu, juna biyun na wane ne? Idan ka sayi gona akwai hatsi ciki, hatsin na wane ne? Idan ka sayi killa akwai mangwaro ciki, mangwaron na wane ne? Mun fahimta wannan mas'alar da malamai suka tattauna. Wannan kuma hadisi ga ya karantar da mu cewa wannan bawan Allah ya zo ya maido ma wannan. Wannan ya ce a naka ne, saboda ni na saida maka duk abin da ke cikin naka ne gaba ɗaya. Ya ga tsakaninsu kowa na bayayya ba mai ansa. Wannan ya ce bai halitta gare ni ba tunda ni gida kaɗai na sayi. Kai kuma ka ce a duka ni da na saida ma gida, ai duk abin da ke ciki naka ne. Mun fahimta? Idan na saida maka killa, ai na san abin da ke ciki lokacin da za na saida ma. Mun gane? Idan na saida maka gona da damuna, na san abin da ke ciki, ina gani zahiri ga yana. Mun fahimta? To idan na saida maka riga sai ka lalaba ka ji kuɗi ciki, ya za ka yi da wannan kuɗin? Mun gane matsalai? Idan na saida maka riga sai ka lalaba ka shi kuɗi cikin riga, ya za ka yi da su? Na'am mala. Na'am. Na'am. Sai kuka lalaba kuka ji kuɗi. Na'am. Eh. Na'am. Na'am. A kun faɗa mai sai ce ku ɗauka. Sai ce an yi daidai kenan. Ba sai ka ba da jikan da ke hannunka ba. Mun fahimta? To mas'alar da ke akwai nan wurin, malamai ke cewa idan abu ne ɓoyayye ba wanda ya san da shi sai kai da ke da kayan. Kamar wannan wurin, kuɗi ne cikin gida da na sayi gida, kai kuma ka binne kuɗi cikin gidan. Tana yiwa kamance da su, tana ka ne yi mana sadaka, tana yiwa wasu ihtimalata dai masu kama da haka. Malamai ke cewa idan abu ne ɓoyayye ba haƙƙinka ba ne ba. Mun fahimta? Dole ka maida shi. Yanzu wannan bawan Allah sai ya maido kuɗin ya ce me ga kuɗinka ne gida na sayi, sai ya ce a tahi, ni na saida ma gidan da abin da ke ciki gaba ɗaya. Saɓanin misalin da muka kawo na gona, malaman duk wannan sun kawo shi. Na gona, na killa, na menene, duk abin da ke zahiri suka ce wannan abu ne zahiri, kowa na gani, amma abin da ke ɓoye kamar kuɗi cikin aljihu, mun fahimta, kamar gidanka ka ɓoye kuɗi, tana yawa kamanta da su, shi sai wajen bincike tana yawa gidan bai mai bai roshe shi, wajen tono za a fondation sai aka kai ga kuɗi, to wannan ba haƙƙinka ba ne, sai ka sanar da mai shi. Eh, na mai gidan asali na mai gidan na farko. Idan abu ne zahiri kama akuya mai juna biyu, wannan juna biyun naka ne, kama yadda Laraba ke cewa ke yin fas, shine akuya in ana son ta yi kuɗi sai a je a ƙi iban nonanta sai ya taru, sai ka je kasuwa sai ka saye ta haka. Idan ba a mata wannan dama asalin nonanta ne, kai kuma sai ka saye, sai ka zo ka kama tatsa, na wane ne? Wannan abu ne da zahiri ne, wannan naka ne, da ka sayi wannan naka ne. Shine arjahal masail, arjahal fil mas'ala. Idan kuma abu ne ɓoye, to dole ne sai ka sanar da mai shi. In ya baka, kamar da wannan bawan Allah ya ce ka tai da kayan da komi naka ne. Mun gane? Shi kuma abin da bayan an sa baya da natsuwa cewa ya halitta ya ɗauka. Ni in ni ne ka bani nawa ne. Mun fahimta? Na'am. Sai babi na biyu, kitabul nuqta, babi mai magana akan tsintuwa. Idan tsintuwa ta kuɗi ce, ta sha bamban da tsintuwa ta dabbobi. Mun fahimta? Za mu karanta mas'ala, idan kuɗi ne ka tsinta, menene hukuncin su?
Idan dabba ce ka tsinta, me ya hukuncinta? Babi hal ya khuzul luqta wala yadda'a wala yad'uha tada hatta la ya'khudha wala man la yastahiq. Kenan mutunan da ya tsintuwa, wala yad'uha tadi, kada ya bar ta taɓace, hatta la ya'khudha man la yastahiq, kada wani wanda zai zo wa ya ɗauke ta cewa shi ba ci ya cancanta ba. Idan na yi tsintuwa, kada in bar ta taɓace har wani wanda bai cancanta da ita ba ya zo ɗauka. An Zaid ibn Khalid radiyallahu anhu qala su'ila nabi sallallahu alaihi wasallam al-qudata, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam game da tsintuwa, fa qala i'rifha ifafiha, ka sanar da alamu ifaf, wannan alamomi na da ya shahi wannan abu. In mota ce, ka faɗi lambarta, mun gane, wa yuka'iha, da kuma kapasitanta. In kuɗi ne, ba za ka ce jaka kaza ba ne ba, sai dai ka faɗi wata siffa. Mun fahimta? Ƙara sun ma'arrafa sana, sannan sai ka yi ilani, ka yi sanarwa, ka jira hau mai ita ya zo tsawon shekara guda. Wa fi ruwatin fa in sha'a sahiba, idan dan mai ita ya zo, wa illa fa sha'anuka biha, in wani bai mai ita bai zo, to kana iya amfani da ita. Wa fi ruwatin wa kanat wadi'atan indaka, sai zanto amana ce wurinka, amana ce wurinka. Summa qala kaifa tara fi dalatil ganam? Sai bawan Allah ya ƙara tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kake gani game da dalatil ganam, dabba wadda ta ɓace? Qala nabi sallallahu alaihi wasallam khuzha, sai annabi ce ka ɗauke ta, fa inna ma hiya laka, wannan taka ce, aw li akhika, in kun baka ɗauka ba to ta wani dan uwanka ce, wani za ya zo ya ɗauka shi, aw li dhi'ibin, in kuma dan uwan naka bai ɗauka ba to kura za ta zo ta cinye. Qala Yazid, sai Yazid yake cewa wa hiya tu'arraf aidan, sai Yazid ya tambaya shin ita ma sai an yi sanarwa? Summa qala kaifa tara fi dalatil ibl, sai tambaya kake gani game da idan ya zanto raƙumi ne ya bace? Qala wa hiya wa fi riwayatin faqad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta ihmarrat wajhatahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hushi, ya za a tambaye shi, tambayoyi sun yi yawa. Wannan Yazid yana tambaya cewa raƙumi shi ma sai an sanar, ƙananan dabbobi su ma sai an sanar. Fa gadiba nabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam hushi? Wannan ruwa ta nuna cewa yawan tambaya yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hushi. Mun gane. Fa qala da'aha, ka aji ta wurinka, fa inna ma'aha khida'aha wa siqa'aha, ka bar ta wurinka saboda dabban nan raƙumi shi yana tare da abincin shi, wa siqa'aha, da kuma abin shan shi. Taridil ma, tana iya ebo maka ruwa, ka riƙa zuwa rijiya, taridil ma, kana ebo maka ruwa da rijiya. Wa ta'kul shajar, kuma tana iya cin itaciya, hatta yajidaha rabbuha, har sai wani sasi mai ita ya zo. Kaga nan abubuwa ne guda uku. Wancan dala aka ce kawai, dalatul ganam, bataccin dabbobi, nan kuma dalatul ibl, bataccen raƙumi, can kuma aka ce luqata. Kenan idan ya zanto abubuwa ne da kuɗi ko kaya, su luqata ake cewa. Raƙumi ko dabba su wannan ɓacewa ne suka yi, shi yasa aka yi amfani da dala. Mun fahimta? Su ɓacewa ne suka yi, wannan ba ya da su ba ne aka yi, mai su ba ya da su. Amma kuɗi ko kuma kiluluwa ko wasu abubuwa, wannan mai su bai san inda suke musu, kenan yadawa ne. Wannan zaka siffantawa, mun gane ya zaka siffanta su. Zan tsinci jika 10, in ce maka, in ce waye ya da jika 10, kowa zai ce ta wace. Mun fahimta? Wani ma wanda bai ita ba tashi bace ba, shi yasa mai babi malam yake cewa la ya akhuzaha man la yastahiq, ka aje ta ta yadda mai wanda bai cancanta ba yana iya zuwa ya ɗauka. In ka ce waye da kuɗi, sai a ce jika 10 ne, waye ya da, to ba ka faɗin komai. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka siffanta ta wika'aha summa arrafa hasana, ka faɗi wata siffofi wanda mai ita hankali, waye ya da kuɗi, kowa ya san kuɗi ne, amma nawa ne, nan kuma abin tambaya ne. Mun fahimta? Waye da kiluluwan mota, waye da kiluluwan moto, kaga wannan kas wani hankalin shi zai ci eh nawa ne. Amma ka ce waye ya duwa, kai wannan baka sanar ba, baka so a san mai ita ba.
Mun gane da abun yake. Waye ya duwa baka so a san mai ita ba, amma waye ya da selula gani, to yanzu ka zo sai mu zauna, wace kala ce, wace kala ce. Mun fahimta? Amma in mana wuka'a so ake ka sanar da abin jinsin menene, jinsin menene, riga ce ko hula ce ko kiluluwa ne ko selula. To wanzu mai ita in ya zo sai ka mai tambayoyi yadda za a gane tashi ce da ƙarina. Mun fahimta? Amma in dabbobi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka aje su inda wajenka ta zanto amana har sai wanda ita, har sai mai ita ya zo. In raƙumi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ma saboda shi dabbobi ci aka, in ma baka ɗauka ba to wani naka zai zo, in ma baka zo ka ɗauka to akuya ko me take suna, kura ta zo ta cinye, kyarkeci ya zo ya cinye. Mun fahimta? Kenan gara ma ka ɗauka ka tai da shi, amma aka ce mi ka aje shi amana wurinka. Mun fahimta? Wa fi hadisi Abi Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala akhadtu surrata 100 dinar. Ubay bin Ka'ab yake cewa na ɗauki wani tari na kuɗi 100 dinar, dinari 100. Fa ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa araftuha hawl, Annabi sallallahu alaihi wasallam kace arifaha haulan, je ka wi sanarwa sai ka shekara kana sanarwa. Fa araftuha haulan, sai na yi shekara guda ina ba da cigiya. Falamma ajid man ya'rifuha, ban samu mai ita ba. Summa ataituhu fa qala, sai na ƙara dawowa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce arifuha haulan, je ka ƙara sanarwa har sai ka shekara guda. Fa araftuha falam ajid, sai na yi sanarwa ban samu mai ita ba. Summa ataituhu salasan, sai na zo mishi karo na uku. Fa qala ihfaz wi'aha wa adadiha wa wika'iha, je ka aje wurinka ka kiyaye wi'aha siffofinsu, wa adadiha da adadin shi, wa wika'iha da jinsin ko menene. Fa in sha'a sahibaha, idan mai ita ya zo, wa illa fastamti biha, je ka yi amfani da shi. Fastamtatu falaqituhu ba'da falaqituhu ba'du bi Makka. Bayan na amfani da abun, wata rana sai na haɗu da mai shi a Makka. To kaga nan Ubay bin Ka'ab yake cewa yayi tsintuwa, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yaya za da ita wannan, kaga kuɗi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka yi sanarwarta tsawon shekara guda, idan mai ita ya zo ka bashi, idan bai ita bai zo ba ka ƙara sanarwa tsawon shekara guda har sau uku. Karo na uku sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka kiyaye siffofinsu. A taƙaice tsintuwa ba ta zamto halak gare ka har abada. Tsintuwa ba ta zanto halak gare ka har abada. Mun fahimta da wannan hadisi nassi gashi Annabi ke ce mashi ka kiyaye komi da komi, ka je ka yi amfani da shi, amma ka kiyaye komi da komi na shi. Idan mai ita ya zo ya faɗa maka siffofin, ko bayan shekara nawa ne za ka maida mai kayan shi. Mun fahimta? Amma ya halitta ka yi amfani da shi bayan ka yi sanarwa baka samu mai shi ba. Mun fahimta? To nan mas'ala malamai ke bugawa akan mas'alan tsintuwar da za ka sanar da ita. Mun fahimta? Wasu malaman suka ce da abin da mai ita ba zai waiwayo gare shi ba, da ka tsince shi ba sai ka yi sanarwar shi ba. Mun fahimta? Da abin da mai ita ba zai dawo gare shi ba, da ka tsince shi ba sai kasancewa mai ita ba zai dawo ba gare ta, ba sai ka yi sanarwar shi ba, ya halitta ka yi amfani da shi. Mun gane? Kenan sun saggara abun ya zanto abu ne wanda ƙarami ne mai shi ba zai dawo ba. Wasu malaman suka dogar da wannan hadisi suka ce nan lokuta aka ce ko ma menene. Kuma da wannan hadisin su ma wa'ancan suka dogara suka ce Ubay bin Ka'ab ya siffanta tarin kuɗi kusan dinari 100. To duk abin da bai kai haka ba, ɗan abu ne kaɗan, ya halatta ka yi amfani da shi ba sai ka koma ga mai shi ba. Mun fahimta? Wasu malaman suka tsaya tsaka tsakiya tafsiri suka ce abin da kasancewa mai shi zai dawo ka riƙe shi sai ya dawo, da sharaɗin kuma ko da ya dawo nashi ne ba shi za kai. Shi ma da wannan hadisin suka dogara. Mun gane? Abin da kasancewa mai shi zai dawo, kaga tsaka tsakiya suka tsaya. Wancan sun ce in abu kaɗan ƙarami ne kamar dala 5, dala 20, mai shi bai zai dawo ba, ka ɗauka ka yi amfani da shi. Wasu malaman suka ce a Ai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa kai sanar da shi shekara guda. Mun gane? Wasu suka tsaya tsaka tsakiya, suka ce abin da ka san mai shi ba zai dawo ba, wannan za ka yi amfani da shi. Mun fahimta? Inda za a iya dawowa kuma za ka ba shi kayan shi ko ma yaushe ne. Mun gane? Saboda Annabi ya ce ka kiyaye siffofin shi da jinsinsu da komi da komi. Kaya da dala 20, sai ka tafi ka masallaci, ka san cewa ba za ka iya dawowa ba, ka yi neman dala 20, sai wani ya ɗauka ya je amfani da ita. Da wani ya dawo ya ce wa ya tsinci dala 20 a wannan masallacin, dole ka bashi kayan shi, ba haƙƙinka ba ne ba. Mun fahimta? Allahu alam. Idan bai dawo ba kuma ka ajiye shi a wajen ka. Annabi ya ce ka kiyaye siffofin koma menene. Dala 20 ce, ga ta nan kowa ya santa. Da wani ya zo yana neman dala 20, ku bashi kayan shi. Sai babi na gaba. An Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yahlibanna ahadukum mashiyata imri'in bighairi iznihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bai halitta ga ɗayan ku ba ya amfani da nonon dabban wani bawan Allah ba tare da ya nemi izinin shi ba. Ayuhibbu ahadukum an tu'ta mushrabatuhu fataksir khizalatuhu falyaqtal ta'amuhu. Shin ɗayan ku yana buƙatar a zo a buɗe mishi shagon shi ko kuma makhzan inda yake aje abubuwan shi na dukiyar shi, fatukusar khizalatuhu, a karya kiluluwan da ake ɗaure ka ɗaure gidanka, fayaqtul ne ko ta'amuhu, ka kashe maka ɓata mashi abincin shi. Fa inna ma takhzunu lahum duru'a mashiyatihim li da'amihim fala yajlibanna ahadukum mashiyata ahaduhum illa bi iznihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dama duk wanda kaga dabba shi ta tara nono a jikinta, to dama abincin da ya bata ne, tariya ce yake yi, shi ma asusu ne yake yi. Kamar yadda shagonka kai ma kake aje kayanka kana asusu, to iri ɗaya ne. Fala yajlibanna ahadukum, ɗayan ku kada ya saki ya eban mamashi ya ta ahadin illa bizni, ya ebo nonon dabbar wani bawan Allah ba tare da izinin ta ba. Ka tare dabbobin mutane, ka zo ka ebi nonon su ba nonon dabbobin shi ba tare da izini ba. Wannan mas'ala da Ibn Usaymin ke kafawa cewa wannan ya nuna cewa kada ka yi amfani da abun wanda kasancewa yana amfanarwa inda ba da izinin shi ba. Ka je gonan mutum ka ebi abin shi ba tare da izinin sa ba, ka san wannan abin da ya noma da yana buƙatar shi ne. Mun fahimta? Haka dabbar da ga ta nan tana yawo, ka tare ta kawai ka ebi abin da ke jikinta, bai halitta ba sai da izinin mai ita. Mun gane? Wannan hadisi yana karantar da mu kiyaye haƙƙin abun wani, yana karantar da mu kiyaye haƙƙin abun wani. Misali, mutum yana da killashi, ya noma mangwaron shi lafiya lau, ka bi dare ƙarfe 3 na dare ka je ka kirce mangwaron shi, wannan haramun, sata ce kai, ɓarawo ne kai. Mun fahimta? Idan ka ratsa killan mangwaron shi, kana wucewa sai ka ga mangwaron da ya birge ka, bai halitta gare ka ba ka iba in ba da izinin shi ba. Annabi ke cewa kada mutum ya ebi nonon dabba wani ba da izinin shi ba. Kada mutum ya ebi nonon dabba wani ba da izinin shi ba. Kada ka yi amfani da abun wani ba da izinin shi ba. Mun fahimta? Na'am. Wannan kaga wannan hadisi inda akwai lokaci akwai masail karkarin shi. Duk abun da ka san ba naka ba ne, ba za ka yi amfani da shi, bai halitta ka yi amfani da shi ba sai da izinin mai shi. Mun gane? Sai babi na gaba da za mu karanta, lokaci ya ƙure. Babi kitabu diyafa, babi wujubi ikramu daif, babi magana akan wajabcin a karrama bako. An Uqba bin Amr radiyallahu anhu qala qulna ya Rasulullah, Uqba yake cewa ya Rasulullah, ya annabi Allah, innaka tab'asna fananzil bi qaumin, kana aiken mu ya annabi Allah, muna sauka wajen wasu bayan Allah, fala yaqrauna, ba su karrama mu, fala fama tara, me kake gani? Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza nazaltum bi qaumin, idan kuka sabka wajen wasu bayan Allah, fa amaru lahum bima yanbaghi lidayfi, idan suka zo Kuka zo su kumarce su su ba ku abin da ya cancanta, wanda ya daidai da abin da ya kama, wanda kama na bako. Idan sun ba ku faqbilu, idan sun ba ku karɓa. Fa in lam, inda su ba ku ba, fa in lam yaf'alu fa khudhu minhum hatta fa khudhu minhum haqq ad-dayf allazi yanbaghi lahum. Idan ba su ba ku ba, ku ɗauki haƙƙin baƙunta ko da ba su ba ku ba. To kaga wannan hadisi yana karantar da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam na karantar da mu cewa idan ka sabka wurin baƙi, ka sabku ku baƙi ko ka sabka wurin wasu al'umma, ba su ba ku abin karramawa na baƙo ba, to ku anshi abin da ya cancanta na baƙunta, haƙƙul diyafa. Mun karanta can wurin hadisi ke cewa ad-diyafat salas ayyam, baƙunta kwana 3 ne. Mun gane hadisin dogo ne, mun karanta cewa haƙƙin baƙunta shine salas ayyam, kwana 3 ne za kai kana karrama baƙo. Idan baƙo ya zo gidanka, bakin kwana 3 ne kawai. Mun fahimta. Wata ruwa yake cewa diyafat salas ayyam wa yawmin wa laila, da kuma kwana ɗaya da yinin shi. Mun fahimta. Wana wannan hadisi yana karantar da mu cewa haƙƙin baƙunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar kiyama, to ya girmama baƙo. Baƙunta haƙƙi ne mai girma akan ɗan adam. Baƙunta haƙƙi ne mai girma akan ɗan adam. Ta Allah subhanahu wata'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara na imani da Allah da manzon shi da karrama baƙo. Mun gane, imani da Allah da manzon shi da karrama baƙo. Girman haka ya sa Annabi ya ƙara na da girmama baƙo da girmama maƙwabci. Wannan hadisai sun tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in ba dan Annabi Jibril ya kasance yana mana wasiya akan maƙwabci, hatta tamanata har ina tunanin cewa zai sa maƙwabci yayi gadan maƙwabci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam jero su ya ƙara nasu tare da haƙƙin diyafa da haƙƙin maƙwabtaka. Haƙƙin diyafa da haƙƙin maƙwabtaka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Allahu a'lam. Nan za mu tsaya, in akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu da addu'a. Lokaci ya ja, ko mai haƙuri mala, lokaci ya ja sosai. Abin da muka faɗa daidai daidai, Allah ka ba mu ladashi. Abin da muka faɗa kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka mu ikon akan komai. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma innaka ala kulli shay'in qadir, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.